Ka zama wayayyen musulmin da za ka rinka ɗaukar addininka daga tushe. Akwai wayayyen, akwai baƙauyen musulmi mai addini. Yana addinin ba baya ba, amma shi baƙauye ne. Me yasa? Baya yin addini original. Allah Maɗaukakin sarki zai ce ga yadda addini yake, ya karɓa, amma ba zai yi shi original yadda Allah ya bayar ba, sai ya jira sai wani ya shiga hannunsa ya gurɓata shi kuma ya karɓa a hannun wancan. Bayan Allah ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa, abinda muka ba ku karɓa, shi ya karɓa, kuma sai yana jira wani kuma ya gurɓata kafin ya san masa sauran. Shi ko Allah ya mai da mu bayi, dukkan mu iri ɗaya ne a gabansa. Idan ya ba mu, mu karɓa kai tsaye daga gare shi. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Kuma Allah ya yi wahayi saboda ku dukkan mutane ne, don haka in ya aiko ku karɓa. Fastamsik billadhi uhiya ilaik, ka yi riko da abin da aka yi maka wahayi, innaka ala siratin mustaqim. Abin da nake nufi da wannan shine wayayyen musulmi shine wanda masadir ɗinsa na addini kai tsaye daga wurin Allah ne, sai kuma daga wurin wanda Allah ne ya aiko shi. Duk wanda ba su ba, shi Allah da kansa a Alƙur'ani, annabinsa sallallahu alaihi wasallam wanda shine Allah ya aiko, to in ba a wurin su ka karɓi addini ba, kai ba ƙauye ne. Kuma wallahi duk wayewar ka, kai ba ƙauye ne. Allah ya bayar gashi a Alƙur'ani, ka buɗe ka karanta, ka ji an fassara, amma ka ji bai maka ba, sai wani ya juya ayar kuma ka zo ka karɓa juyayyiyar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ka ga bai maka ba, kana jira wane sai ya karɓa ya dagula kafin ka karɓi dagulallen, kai ba ƙauye ne. Don haka farkon wayewa a addini shine mutumin da yake karɓar addini daga tushensa. Sannan shi ba zai dagula ba, Allah ba zai bashi shi kuma ya shirka da Allah ba. Duk mai shirka ba ƙauye ne. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, in ya karɓa sai ya yi shi daga original, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai jirkita ba, bi ma'ana ba zai yi bid'a ba. Duk mai bid'a ba ƙauye ne. Ga misali, wane ne ubangijinka? Ka ce Allah. Kuma Allah ya faɗi wani abu a cikin Alƙur'ani, wani kuma ya faɗi wani abu da a zahiri kaga ya saba da Alƙur'ani, kuma sai ka bi wancan, kuma ka ce wancan ɗin zai kai ka wurin Allah. Ai ka san baka da wayo. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah ya aiko. Idan aka je kiyama kuma shi za a tambaye ka tun daga kabari, wa man nabiyuka. Sannan Allah maɗaukakin sarki, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Allah akan shi zai tambaye ka, ba akan wani ba. Kuma shi ya zo da abu ka karɓa, sai wani ya karɓa sai ce bari ya ɗan juya maka, ya juya maka, ya ƙara, ya rage, kuma ya miƙa maka, kai kuma ka karɓa. Ai wannan kai ne haƙiƙanin ba ƙauye duk wayewarka. Ina fata an fahimta. Don haka wayayyen musulmi shine wanda ya tsaya akan tauhidi kuma ya tsaya akan sunna.